Nazneen, babi na 72. Bismillahirrahmanirrahim. Ya kwanta abin shi yana shafa ɗayan, a haka har barci ya yi gaba da shi, sai dai ko minti 30 bai yi da fara barcin ba, ya fara mafarki. A hankali mafarkin ya ƙara bayyana mishi kakan shi Alhaji Saifullahi da wani dattijo, su biyu suna zaune riƙe da carbi, yana son isa wurinsu amma ya kasa. Murmushi ɗayan dattijon ya yi ya ce mishi, "Barci za ka yi bayan Allah ya kuɓutar da kai daga masifa, maza tashi. Ai Aisha haske ce a gare ka, duk wanda ya nufe ka da sharri zai ga sakayyar shi, haka yacce ka nufe ta da alkhairi za ka ga sakayyar haka. Daga yau abokina ba zai kuma barci a taɓa shi ba, sauran a bar wa Allah ikon shi." Ɗaukar carbi Malam Saifullahi ya yi ya zuba mishi, "Na lura ba za ka taɓa fahimtar hikimar Allah na baka ita ba, idan ka cutar da ita hatta iyayenka sai Allah ya saka mata. Maza tashi, daga yau barci ya ƙare, babu wani zancen da za a kuma sai na yaƙi domin rayuwa." Buɗe idanu ya yi lokacin da mafarkin ya yanke mishi, ya kalli yadda ya kwanta a jikinta, wani irin sanyi ya ji yana buso mishi har gashin kanshi, kamar an bubbuɗe cikinsu. A hankali ya sauka a gadon yana mai shafa inda Malam ya zabga mishi carbi, ya ji wurin tar da alamar zafi. Da sauri ya shiga banɗaki, ruwan zafi ya tattara, sannan ya shiga ciki ya yi wanka. Kafin ya yi wanka yana cikin ruwan amma ji yake kamar ana zare mishi wani irin duhu da katangar da aka saka mishi a kanshi. Haka ya gama wankan ya dawo ɗakin. Kallon Nazanin ɗin ya yi ya koma banɗakin, ya haɗa mata ruwan wanka, sannan ya zo ya ɗauke ta, da kanshi ya yi mata wankan, ya dawo ya kwantar da ita, ya buɗe wardrobe ɗinta yana cire mata kaya, sai da ya gama cire mata wani rigar barci ya saka mata, sannan ya fita daga ɗakin. Abin sallah ya shimfiɗa sannan ya canza kayan jikin shi, ya fara gabatar da sallar nafila. Baki ɗaya sai yake ji kamar ya jima bai tsaya ya yi sallah haka ba, kuma haka ne. Haka ya idar yana addu'a har wurin ƙarfe 3, sannan ya tashi ya ƙara raka'a biyu. A nan ne ya fashe da kuka. Domin ya rasa dalilin shi na wasa da ibadar shi. Haka ya yi ta addu'a da kuka har aka kusan sallar asuba. Baki ɗaya ji yake kamar fita ya yi a cikin addinin Musulunci domin ya kasa barci. Yana zaune tun da ya yi sallah bai kwanta ba, haka aka kira sallar asuba ya tashi ya tafi masallaci. A can ma sahun baya ya koma, ana idar da sallah ya zauna a wurin, sai da gari ya yi haske sannan ya fito daga masallaci ya dawo gida. Yana shiga falon part ɗin Nazanin ya fara kalla. Gaban shi yana tsananta buguwa. A hankali ya nufi stairs ɗin da gudu da sassarfa. Yana isa ɗakin ya samu tana motsi za ta farka. Hawaye ne ya zubo mishi lokacin da ya ga tana addu'ar tashi a barci. A hankali ta buɗe idanu tana mai kallon ɗakin. Kafin ta sauka tana kallon shi. "Sayyadi, ka zo tashi na ne? Yau dai Friday, gobe ba zan je makaranta ba. Gidanmu zan je, na yi missing Nena," ta faɗa tana kallon jikinta. A hankali ta ƙara miƙa. A lokacin ta ji ƙirjinta yana mata zafi, ta ɗan kare su da hannunta. "Are you okay?" Da yake lissafin ba ɗaya ba sai cewa ta yi, "Ina fa okay, nonuwana suna min zafi." Ware idanu ya yi yana faɗin, "Taya, Allah ya shirya Nazanin." Ko don zafin ya dame ta ne, domin har zuwa hammatarta take jin zafin. Ta ɗaga mishi rigar baki ɗaya tana nuna mishi, "Sayyadi, ciwo yake min wallahi," ta faɗa za ta yi kuka. "Ya isa, bari na duba, amma ki rufe idanuwanki domin." Sake rigar ta yi tana mai zurawa da gudu banɗaki. Taɓe baki ya yi, sai da ta shiga banɗakin ta ji ashe ba ƙirjinta ke ciwo kaɗai ba, har da ƙasanta. Wani uban ihun da ta saka, tana jin kamar an zuba mata barkono a wurin. Ruwan sanyi ta ɗiba tana makawa, zafin ya ƙara saka ta fashewa da kuka. Turo ƙofar banɗakin ya yi, ya cire ta cikin abin wankan, ya ajiye ta a gefe. Tana kuka ruwan ɗumi ya haɗa mata, sannan ya ɗago ta. Kafin ta kuma fahimtar wani abu ya tsoma ta a cikin ruwan, sannan ya saka kai ya fita. Can dai ga shi da ƙaramin towel, wani ruwan ɗumin ya haɗa, ya tsoma towel ɗin ya shiga gasa mata ƙirjin. Tabbas sun yi jajir, abinka da farar mace. Kuka take yi, tana tura hannun shi. "Ka daina taɓa min, ni ba 'yar iska ba ce, ka daina, suna yi min ciwo."
Shegen bakin rashin kunya da tsiwa, ya faɗa yana ƙara yi mata wankan.
Har ya gama ya ɗauki soso zai wanke ta ta ture hannun shi. "Ka fita ka bar ni zan yi abina." Ajiyewa ya yi ya fita, sai lokacin yake jin barci. Ya san matuƙar ya shiga ɗakin shi Gimbi ba za ta bar shi da tijara ba. Ɗakin Nazanin ya dawo ya kwanta, sai da ta yi kukanta ya ishe ta, ta fito a hankali tana ƙoƙarin gyara tafiyarta. Ganin shi ta yi a ɗakin yana kwance. "Ni ka fitar min a ɗakina. Idan kika kuma korana sai Allah ya yi fushi da ke. Waye kike so a cikin danginku a saka shi a wutar jahannama?" Ya tambaye ta. Tana ƙara haɗa rai, hawaye ne ya zubo mata. "Ta ya zan so ko karen gidanmu ne a saka shi a jahannama?" Ta faɗa tana kuka. "Ok, bari na gaya miki. Idan kika kuma cewa na fita na bar ɗakin, to sai aka aiko wani naku ya mutu, sannan kuma ke ma mala'ikun Allah Ta'ala su yi ta tsine miki, har Allah ya amsa da amin. Ya, na fita ne ko na zauna?" "A'a Sayyadi, ka zauna, ba na son Malam ya shiga wuta. Don Allah ka koma ka kwanta. Duk abin da ka ce na yi maka zan yi, amma kada Malam ya shiga wuta. Oya ki yi sallah ki yi addu'a ki zo nan mu kwanta." "Ai Mami ta ce min haramun ne." "To yi sallah na gaya miki wata magana." Kayanta ta shiga sakawa yana kallon mazaunanta da suke farare ƙalƙal. Kasancewar Zabiya da bata kai mamarta da kakarta ba, hatta kan nononta wani light pink ne. Murmushi ya yi yana kallon yacce take sallah da ba wa kowane rukuni muhimmanci. Haka ya ƙara saka mishi wani irin abu a ranshi. Tana idarwa ta ɗaga hannu tana addu'a. Yana jin tun daga kan ta iyayenta har shi kanshi sai da ta yi mishi addu'a. Haka Malam da Papa suka gaya mata. Kowannensu ya ce tana yi mishi addu'a, Allah zai karɓa. Tashi ya yi yana mamaki, duk da rashin jin magana, tarbiyyar da ta samu yana ƙara tabbatar mishi ba iya daga iyayenta kaɗai ta samu ba. Tana idarwa ta miƙe tare da nufar wardrobe, ta buɗe tana neman yunifom. "Hi Ƙwaila, zo nan." Juyawa ta yi ta kalle shi, sannan ta ce mishi, "Mijin guzuma." Ya ci gaba da neman kayan makarantarta. "Ki zo nan na gaya miki wani magana." Juyawa ta yi ta haura gadon, janyo ta ya yi ya cusa ta cikin bargo, ya rungume ta. "Yau babu makaranta, ana public holiday, kwanta ki bani labarinki." Jikinta ne ya ɗauki rawa. "Sayyadi, me? Sake ni zan sauka ɗakin ƙasa ko ɗayan ɗakin na kwanta don Allah. Kina son a saka Malam a wuta?" Gyara kwanciyar ta yi tana sauke tagwayen ƙwalla. A haka tana kwance har barci ya yi gaba da ita. Shi kuma kasa barcin ya yi ya ɗaga rigarta ya cire mata, ya rage daga ita sai pant. A hankali yake shafa bayanta. Bai san me yasa yake jin ya taɓa ta ba. Shi dai akwai wani abu da yake ji yana fita mai matuƙar ɗumi daga jikinta zuwa jikin shi. Haka ya sa shi rungume ta sosai. A haka barci ya yi gaba da shi. Da yake tun shigowar shi masallaci ya rufe ko'ina na fat ɗin Nazneen. Barci yake ji don haka ya manta da wata Gimbi. A haka ta farka ta yi ta neman shi ba ta same shi ba. Haka ta zauna a falon shi tana jiran ta ga ta inda zai fito. Haka ta gaji ta tashi zuwa fat ɗinta. Ta kwanta tana jin ɓacin rai. Abin da ya faru tun kwanaki, ya ce mata matuƙar ta ƙara barin cikin gidan a bakin aurenta. Shi ne take son fita an sama mata client har biyu, kuma kuɗi za su ba ta. Ta rasa yacce za ta fita, domin a gaban mahaifin shi ya faɗi haka, kuma ta san tun da ya faɗi haka ba zai janye ba, domin a gaban baban shi ya faɗa. Shi ne take neman hanyar da za ta fita, ko su yi faɗa ta ce za ta tafi yaji, to ya maƙale a ɗakin Ƙwaila, kuma tunaninta ai ba su shiri, ba zai taɓa shiga ya zauna a can ba. Ai kuwa Saifu dai yana can yana barci a ƙirjin Ƙwaila, haka ya sa bai san me ke faruwa ba. Haka suka yi barci har ƙarfe 1. Ita Nazanin ƙarfin maganin ne ya saka ta barci, shi kuma wani sabon lamari ne ya dawo da shi, domin kamar a mafarki yake ganin duk abin da ya faru da shi. Ta ya ya auri Gimbi? Har ya farka mamaki yake, domin hatta mutuwar matan shi abin ya tsaya mishi a rai. Hakan ya buɗe idanu yana kallon yacce Nazanin ɗin take barci a natse. Hakan ya sa ya zare ta a jikin shi ya nufi banɗaki ya yi wanka, sannan ya nufi ɗakin shi. Jin motsin yana buɗe ƙofar shi ya sa Gimbiya fitowa daga ɗakinta, ganin ya shiga fat ɗin shi. Ta rufa mishi baya tana shiga ta ga gashin kanshi yana ɗigar ruwa, ta san shi sarai akan buƙatar shi. "Saif, ba dai ɗakin yarinyar nan ka fito ba?" Ta tambaye shi, tana shan gaban shi, hannunta dukkan biyu a bakinta. "So what idan daga ɗakinta na fito? She is my wife. Akwai matsala ne?" Zaman dirshan ta yi tare da saka hannu a kai, ta fasa ihu. "Wannan haukar fa!" Da rarrafe ta kama ƙafar shi. "Kada ka gaya min ka kwanta da ita."
Ture hannunta ya yi yana faɗin, "Ba na son hauka. Ke kin ce jikinki ba nawa ba ne, ita kuma ta ce jikinta nawa ne. Gaya min da ke da ita ina ya dace na tsaya? Kin ga ba na son fitina. Ta ya aka yi na aure ka ma tukun?" Dafa ƙirjinta ta yi tare da zaro idanu. Miƙewa ta yi ta fita da gudu daga ɗakin shi, zuwa ɗakinta. Madubinta ta ɗauka tana mai kiran bokanta. Ko da ta yi kiran duniyar nan babu labarin shi. Kuka ta saka tare da shafa madubin. Sai ga bokan nan kwance cikin mugun yanayi, jikin shi kamar an yi mishi wanka da ruwan dalma. "Kada ki gwada abin da kike nufi, domin wannan jiya suka yi min haka, sun lalata duk wani aikin da na yi a kan shi. A yanzu ba za ki iya ba, ki lallaɓa ki gudu." "Wallahi ba zan gudu a kan mijina ba, ko zan yi yawo tsirara ba zan gudu ba, ba zan bar mata mijina ba." Mutuniyarku ga ta nan za ta hana mu jin wannan cakwakiyar. Kuma ta nan wajen dai ta fi daɗi, ya kamata a ce ba hayaniya a wajen nan. "Ba zan gudu ba, ba zan bar mata mijina ba," ta faɗa tana ihu. Fashewa madubin ya yi. Ta fita falo ta zauna sai ihu take. Kafin ta duba wayarta ta kira Jessica tana ihu, ta gaya mata abin da ya faru. "To ihunki ne zai saka ya fasa kwana ɗakin yarinyar? Ke wani lokacin kamar kwancen hauka kike. Kin zauna kina ihu kan abin da za ki iya deal da shi. Babu boka babu malam, mahaukaciya kawai." Haka Jessica ta gaya mata, maganar da ta kusan mutuwa, domin babu abin da ya fi ciwo inda za ka kai kukanka ka samu wanda kake gaya wa damuwarka ya gaya maka maganar da za ta kashe ka da masifar ciwo da zafi, domin kuwa ji za ka yi kamar za ka mutu. "Jessica, magana kike gaya min don na kawo kukana gare ki? Iye abeg, kada ki ɗaura min jakar tsabar, wawiya kawai. Ke har 'yar shekara 2 za ta iya hana ki shan iska? Sai an yi magana ki fara ihu kina hauka, kamar wacce ta tsotsa a nono. And ina son na gaya miki, duk macen da ta riƙe wuyar mijinta ba ta riƙe ɗan ba don yana mijinta ba, ta riƙe ne don ta isa mace. Ke ko kisisinar nan ba ki iya ba, kin tsaya kina ihu, ni har kunyar ganin ki a matsayin mace nake. Bari na gaya miki, wake up, ki ƙwace mijinki, ba boka ba malam, ba maita ba hayagaga." Hawaye ne masu zafi suka zubo mata, ta ce mata na gode. Daga haka ta kashe wayar. Tsofin ƙawayenta ta tuna. Yau ta gwada kiran layin Lina amma shiru ba ya shiga. Sai ta gwada kiran Siyama, ai kuwa ya shiga. Ɗauka Siyama ta yi ta ce mata, "Ran matar Saifullahi Katakum ya daɗe, kin tuna mu kenan." "Ba haka ba ne Siyama." Kawai sai ta fashe da kuka, ta shiga gaya mata halin da take ciki. Dariya Siyama ta yi ta ce mata, "Gimbi, tun da kika buɗe shago kika bar mana, ba ki ƙara waiwayar mu ba. Kika manta da su waye kika ajiye a shagonki. Haka ma ba laifi ba ne. Nan muka yi ta kiranki amma kika daina amsa kiranmu. Kin san me ya sa muka yi ta kiranki? Lina ta yi hatsari har ta rasu ba ki ɗauka ba. A tare muka yi hatsarin. Rayuwa kenan. Ƙafar da zan taka ma ina ji ina gani na rasa shi. Meye ribar saɓa wa Allah? Ki tuba tun kina da lokaci. Idan ba haka ba za ki wayi gari mutuwa kike son ki yi ki huta, amma ta ƙi zuwa. Sannan kika bar mahaifiyarki ba ki duba ta ba. Tana can tana tona miki asirin abin da kuka aikata. Gimbi, kin ba ni mamaki. Mun tura miki key ɗin shagonki, ko da yake an kwashe kayan ciki an kai gidanku. Gimbiya, ki rabu da Saif ki kama rayuwarki. Tun da kika aure shi ba ki samu natsuwa ba, shi ma bai samu ba, bayan kashe mishi mata da kuka yi. Don haka ki tuba tun kina da damar haka. Kada ki yi mutuwar Lina." Ana karanta mata kalmar shahada tana ihu da cewa, "Boka buga min jijiyarka, boka ka ci ni da kyau." Wacce irin rayuwa ce babu riba? Ta mutu ba ta cimma tuba ba, ta mutu tana mai asarar duniya da lahira. Gimbi, ko yanke min ƙafar da aka yi bai min ciwo kamar mutuwar Lina a wannan halin ba. Ta tafi da saɓon Allah, ta tafi da najasar da boka ya zuba mata. Ƙarewa danginta kowa ƙin amsar gawarta ya yi, sai masallacin Gwallaga suka amshi gawarta aka mata sutura. Kin gan ni nan, ina zaune a ƙofar gidanmu, na buɗe ɗan ƙaramin shago ina siyar da kayan buƙata. Ina tuba ga Allah ya yafe min abin da na yi. Na san na haɗa kai da ke mun kashe jinjiri da tsaface Saifullahi da ni a ciki. Don haka ina roƙon Allah ya yafe min, ya sa nakasar da na samu ta zame min kaffara da izina. Ki tuba kafin lokaci ya ƙure. Daga haka ta kashe wayar. Sam ba ta ji zafin kalaman Siyama ba, asali ma gani take kamar zaginta ta yi da ta ce ta tuba kafin lokaci ya ƙure mata. Tsaki ta yi ta fito falon ƙasa, Tana zaune a wurin Saif ya zo ya wuce ta. To masu saurare, ƙara ƙaƙa ƙara, ga akuya ga kura. An fara, an fara.